Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce adadin mutane ko yawan mutanen da suke komawa cikin jam'iyyar APC ba zai sa su samu nasarar lashe zaɓe a babban zaɓe na 2027 da ke tafe ba. ‘Yan sanda sun sake tarwatsa masu zanga-zangar fafutukar sakin wanda ake zargi da ta'addanci a Najeriya, Nnamdi Kanu, da ake tsare da shi. Rundunar ‘yan sanda a Kaduna sun tabbatar da kashe jami'an su biyu yayin da aka kai musu wani hari a ofishinsu a jihar. Yayin da wasu da ake zargin ‘yan Boko Haram ne suka hallaka sojoji biyar, kwamandan su da wasu ‘yan jami'an tsaron haɗin gwiwa uku a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai. A yau dai muna Litinin 28 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar jam'iyyar haɗaka a Najeriya ADC ta ce yawan mutanen da ke komawa jam'iyyar APC ba zai sa jam'iyyar ADC ta tsallake zaɓen da ke tafe ba. Wannan na zuwa ne bayan furucin shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda da ya yi, wato akwai cewar akwai ƙarin manyan 'yan jam'iyyar ADC da za su koma jam'iyyar APC cikin makon nan da muke ciki. Yilwatda ya bayyana haka ne a Jos, babban birnin jihar Filato, a yayin wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da ya jagoranta. Ya ce a makon nan zai karɓi wasu ƙusoshi daga jam'iyyar ADC wanda za su koma zuwa jam'iyyar APC. Ya bayyana cewar nan da mako guda kuwa zai kuma karɓi babban ƙusa da za su karɓa ba da jimawa ba. Da yake mayar da martani, wato da take mayar da martani dangane da furucin jam'iyyar ADC a wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Malam Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu. Ya ce dukkanin yawan mutanen da suke komawa cikin jam'iyyar ADC, wato APC, ba zai sa su samu nasara a zaɓen 2027 ba. Ya ce yunwa kaɗai ta sanya al'ummar Najeriya sun tsani jam'iyyar ADC mai mulki, wato APC mai mulki a ƙasar. A cewar sanarwar, furucin shugaban jam'iyyar na nuna ƙarara cewar ko dukkanin gwamnonin Najeriya za su koma cikinta ba za su samu nasara ba. A cewar sa, duk da cewar gwamnoni da sanatoci na komawa cikin jam'iyyar APC, amma hakan ya sa jam'iyyar ta zuba ido cikin jam'iyyar ADC domin ganin ta sake farauto wasu mutane daga cikinta. Ya ce mutanen da ke komawa cikin jam'iyyar APC sun nuna ƙarara cewar buƙatar kansu ce a gabansu, ba buƙatar al'umma da suke cikin wahala da yunwa a Najeriya ba. A nan kuma masu fafutukar kafa, wato fafutukar ganin sun kuɓutar da shugaban ƙungiyar IPOB, wato ƙungiyar Biafra, Nnamdi Kanu a Abuja, jami'an 'yan sanda sun sake tarwatsa su yayin da suke ci gaba da zanga-zanga a yau Litinin. Da farko dai jami'an 'yan sandan sun tarwatsa masu zanga-zangar bayan harba hayaƙi mai sa hawaye da wasu harsashi mai rai yadda, wato kamar yadda ake zargi. Sai dai masu zanga-zangar sun sake haɗuwa tare da ci gaba da, wato ci gaba, wanda hakan ya sa 'yan sanda suka sake tarwatsa su. Ƙungiyoyin fararen hula ne suka shirya tare da jagorantar zanga-zangar yau Litinin da nufin ganin an saki Nnamdi Kanu, wanda jagora ne na ƙungiyar Biafra da ake zargi da ta'addanci a Najeriya. A cewar masu zanga-zangar, suna buƙatar a sake shi bisa umarnin wata kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke hukunci a wato a kwanakin baya. Zanga-zangar ta haifar da cunkoson ababen hawa sakamakon shige, wato shingen bincike da aka saka masu yawa a Abuja. Tuni aka tsaurara matakan tsaro a Abuja sanadin zanga-zangar da 'yan ƙungiyoyin suka shirya wanda suke gudanarwa a yau Litinin. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun tabbatar da kisan mutane biyu waɗanda jami'ansu ne bayan da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari a ofishinsu da ke jihar.
An kai wato harin ne ofishinsu da ke Zonkwa a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun kai hari ofishin 'yan sandan ne da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar Juma'a a wani yunƙurin kwanta wato ƙwatar wasu 'yan uwansu da aka kama. Mai magana da yawun 'yan sanda a Kaduna, Mansur Hassan ne ya tabbatar da haka yau Litinin, ya ce an kashe 'yan sandan biyu, DSP Monday Madaki da Inspector Bin Magaji, bayan sun ji raunin harbi a jikinsu. Suka yi gaggawar kai su asibiti, kuma a nan ne likitoci suka tabbatar da mutuwarsu. Sanarwar ta ce 'yan bindigar sun tsere jim kaɗan bayan kai hari gabanin soji da wato 'yan sanda su kai ɗauki a wajen. A cewarsa ba a sace makami wato ba a sace makami ko guda ba, kuma suna ci gaba da aikin farautar waɗanda suka kai harin. Sanata mai wakiltar shiyyar Sanata Katung ya buƙaci ƙarin jami'an tsaro a yankin domin tabbatar da cewar an kama waɗanda suka kai harin tare da zartar musu da hukunci. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 da ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda sun tabbatar da mutuwar wani fitaccen ɗan bindiga da ake zargi da kisan mutane a jihar Benue. 'Yan sandan sun tabbatar da mutuwarsa bayan samun bayanan sirri a kansa, wanda suka farmake shi da nufin kama shi yayin da yake ƙoƙarin kitsa wani hari a Makurdi, babban birnin jihar. Ummu Salama Murtala Muhammad na da ƙarashen labarin.
Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da mutuwar wani da ake zargi da kisan kai a ƙaramar hukumar Tarka a jihar. Mai magana da yawun hukumar DSP Umade Edet ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a yau Litinin a Makurdi. Edet ya ce wanda ya mutu ana zarginsa da kashe shugaban mafarauta a ƙaramar hukumar Tarka a jihar da aka kashe a ranar 20 ga watan Yunin da ya gabata, sai kuma matarsa da aka kashe a ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A cewarsa duka lamarin ya faru ne a Wannune, helkwatar ƙaramar hukumar Tarka a jihar. Kakakin ya ƙara da cewa bayanai sun samu bayanan sirri kan wanda ake zargi a ranar 18 ga watan Oktoban. Sun samu labarin wanda ake zargi ya koma Makurdi da nufin kai wani harin. Dalilin kenan da ya sa aka aika da jami'an tsaro tare da kamo shi a yankin Goje Akume da ke Makurdi. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargi ya buɗe wa jami'an wuta, sai dai sun mayar da martani wanda har ya kai ga kama shi. Daga bisani aka miƙa shi asibiti sakamakon raunin da ya samu, wanda kuma aka tabbatar da mutuwarsa. A cewar sanarwar, 'yan sanda a jihar sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da wata bindiga ƙirar gida, sai wasu harsashai masu yawa. 'Yan sanda sun shawarci da jama'a da su bayar da bayanai kan duk wani motsi da ba su gamsu da shi ba a faɗin jihar baki ɗaya. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To an gaida Salamatu. A nan kuma rundunar sojin Najeriya, wato an kai hallaka jami'an sojin Najeriya biyar da kwamandan su da kuma wasu 'yan wato jami'an tsaron haɗin gwiwa uku a jihar Borno.
An kashe sojojin biyar a wani harin kwanton ɓauna da ‘yan Boko Haram suka kai musu. Bayan soji biyar da aka kashe, akwai wani wato ‘yan ƙungiyar wato jami'an tsaron haɗin gwiwa uku da aka kashe, sai dai wasu da dama da suka jikkata bayan kwamandan sojan runduna ta 222 da ke Konduga da ya mutu, yayin da wani soja guda ya ɓace ba a gan shi ba. Jami'an sojin da ke aikin kakkaɓe ‘yan Boko Haram sun haɗa wato su huɗu, wato sun haɗu da ajalin nasu ne yayin da suka komawa wato suke komawa zuwa Bama. Wani da ya tsallake harin ya shaida cewar an kai musu harin ne domin wato sun an kafa su ne domin shafe ‘yan Boko Haram bayan samun bayanai akan wata haɗuwa da ‘yan Boko Haram suke shirin yi daga sassa daban-daban. Ya ce sun samu nasarar tarwatsa sansanin ‘yan Boko Haram, sun kuma kuɓutar da mata da ƙananan yara, sai kuma aka kai musu harin kwanton ɓauna da ya yi sanadiyyar rasa rayuwar sojojin a yayin da suke komawa. A cewar sa, kwamandan su ya mutu da kuma wasu soji biyar, sai jami'an tsaron haɗin gwiwa uku da aka kashe. Ya ce sojan sun yi amfani da babura ne saboda wahalar shiga wajen, sai dai daga bisani.